Uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center for Information Technology. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A yau insha Allahu za mu gudanar da shirin namu ne akan yadda mutum zai a haɗa create mail ko kuma contact form using wannan PHP, wato yadda za ka haɗa contact form da PHP ko kuma send email form da PHP. Wanda kamar yadda kuke gani a screen ɗina yanzu, gashi muna da abubuwa kamar haka. Muna da send mail, muka rubuta full name, your email, subject, full name, sai message ɗinka, sai kuma option da zai bamu submit, wanda kana zuwa kan shi za ka ga ya juya ya koma alamar pointer haka ne. So kamar yadda kuke gani, domin bidiyon namu kada ya yi tsawo, muna buƙatar abubuwa kamar haka. Muna da buƙatar wato text editor. Text editor ɗina da zan yi amfani da shi a wannan shirin shine Visual Studio Code, wanda ina da form kamar haka. Kuma wajen gabatar da classes ɗin kamar CSS file ɗina, zan yi amfani da CSS file wanda zan ringa wato ɗaukar duka kowane salo. Idan na zo, tun da ina da code ɗin gaba ɗaya, za mu ɗauke shi mu gabatar da shi yanda bidiyon namu ba zai yi dogo ba, ba zai yi tsawo sosai ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, ina da style.css file ɗina a nan, kuma ina da index.php file ɗina kamar yadda kuke gani. Wanda yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan yi mana sabon file da za mu wannan. Kuma zan yi amfani da local host server da zan yi amfani da shi wajen yin viewing, domin shi PHP, in za ka yi amfani da PHP, kana buƙatar wato local server da za ka yi amfani da shi wajen hosting ɗinsa, ka iya viewing ɗin shi akan browser ɗinka, ko kuma idan kana yin shi akan site ɗinka ne da kai already ka yi hosting, shi ma za ka yi amfani da shi. So kamar yadda nake magana yanzu, ni zan yi amfani da wato software ne na XAMPP. Kamar yadda kuke gani, ga control panel ɗina na XAMPP, kuma version ɗin XAMPP ɗina shine 3.3.0. Wanda kamar yadda kuke gani, zan yi starting ɗin Apache ɗina, gashi nan already yana yi. Idan na danna nan zan yi stopping ɗin shi. Sannan zan yi wannan ɗin MySQL ɗina, shi ma gashi nan, idan na danna nan na yi stopping. Sai kuma FileZilla ɗina, shi ma gashi nan. So kamar yadda kuke gani yanzu, ni already ina da file ɗina yana running. So da farko za mu shiga C drive ɗinmu, sai mu yi creating ɗin folder a C drive ɗinmu. In yi haka kamar yadda kuke gani yanzu, gani a kan C drive ɗina. Zan shiga nan C drive, sai in shiga XAMPP, sai in shiga htdocs. So yanzu wancan tsohon file ɗin da na nuna mana, ga wannan ɗinsa da na sa mai suna da form. So yanzu za mu yi shi da creating ɗin, za mu yi send mail. Za mu yi creating ɗin folder, mu sa mata suna send mail, ga ta kamar yadda kuke gani yanzu. A amfani da folder, a sa mata suna mene? Send mail. Wannan ita ce folder ɗin. So a cikin folder ɗin nan za mu yi creating ɗin file guda biyu. Ɗaya za mu sa mai index.php, ɗaya kuma za mu sa mata suna style.css. To menene za mu yi? Kawai sai mu yi right clicking, sai mu yi wannan ɗin new, sai mu yi amfani da text, sai in sa mai mene? Index, sorry, index.php. Na biyu kuma zan yi amfani da shi in ƙara creating ɗin wannan new, sai in sa mene? Text document, sai in sa masa suna style.css. So kamar yadda kuke gani yanzu, na yi creating ɗin wannan file guda biyu. Zan je kan Visual Studio ɗina, sai in zo nan in danna akan file. Za ka iya amfani da kowane irin Text editor da kake da shi. Zan yi amfani da wannan, zan buɗe file, zan yi clicking ɗin file, sai in yi wannan open folder. Sai in menene sunan folder ɗina? Shine send mail, kamar yadda kuke gani gashi nan. Na yi clicking ɗin send mail, na buɗe wannan folder ɗin ta send mail. So ana tambaya cewa ɗin da ya na shi ɗaya. Kamar yadda kuke gani yanzu zan sake renaming ɗin wannan folder ɗin saboda ya nuna min hadda test. Zan yi rename in cire wato alamar sign ɗin text ɗin ya zama, ga yanzu ya zama wannan PHP wannan. Sai shi ma wannan in sake renaming ɗin shi, in cire test. So kamar yadda kuke gani yanzu mun yi renaming ɗin folder ɗinmu. So akan index.php ɗin nan na zan danna shi, na shigo index.php ɗina. So for me to have the HTML tag, zan danna akan keyboard ɗina, zan danna exclamation mark, sorry, zan yi clicking a nan inda ya sa alamar number 1, zan danna alamar exclamation mark, sai in danna tab. Kamar yadda kuke gani yanzu duka ya bani duk wani requirements, abubuwa da nake buƙata na wato buɗe syntax na wannan HTML. Mun gani doc type HTML, sai kuma HTML language English, ga header ɗina, ga meta chaser ɗina, ga meta HTTP equivalent ɗina wanda zai ba shi dama cewa, ga meta viewpoint ɗina da zai ba da cewa duk device ɗin da na danna da na buɗe a page ɗin nan ya zama cewa ya daidai da device ɗin, wato kwamfuta ce misali ko kuma waya ne. Duka wannan shine meta a wannan viewpoint ɗin nan kamar yadda muke gani. So ga title ɗina yanzu, a nan title ɗina zan sa mai suna mene? Send mail. Zan yi ma title ɗin suna da mene? Send mail. Yanzu na zo na danna kan title ɗina, na sa send mail kamar yadda muke gani yanzu. So domin in samu sauƙi wajen gudanar da abubuwa na, zan yi linking ɗin wato style da CSS file ɗina, in yi wannan ɗin shi yadda za mu yi amfani da shi wajen gudanar da linking ɗin files ɗinmu directly. Shine yanzu, sorry da na canza suna ɗazu bai hau ba. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu ga style.css ɗin mu ready, ga kuma index.php ɗin. So kamar yadda ka'ida take na wato linking ɗin wannan CSS file akan wannan, za mu danna ƙasa ƙasan title ɗin nan, sai in sa link. Na fara, in na danna tab zai bani complete, sorry. A wannan link sai na sa rel equals to style sheet. Href equals to style.css. So yanzu na yi linking ɗin style.css ɗina. Kamar yadda muka wannan, zan je in zaɓo kalar font ɗin da nake so na yi amfani da shi. Kamar yadda na gaya mana ɗazu cewa na yi amfani da wani font, za mu ringa kwafewa daga wancan. So yanzu zan shiga browser ɗina. For example, yanzu na zo kan browser ɗina, zan yi, sorry, waɗanda ba su san ka abun ba, zan wannan font.google, in zaɓo kalar rubutun da nake so na yi amfani da shi. Na zo nan kan Google Font, gashi nan ya bani kala-kalar rubutu na Google. So ga wanda nake so na yi amfani da shi nan, wato rubutu. Bari in dawo da haka yanda kowa zai fahimta. Gashi wannan, ina son yi amfani da wannan rubutu, zan yi clicking akan shi.
Na clicking akan Roboto ɗin nan yanzu zai in reference wannan type of Roboto, sai in zaɓi wannan. Ga light 300, ga light italic, ga wannan. So zan ɗauki wannan light 300 ɗin nan, sai ka danna nan select this style. Yanda kuke gani yanzu, wasu wannan embedding ɗin shi ne. Yawwa, yanda kuke gani yanzu gashi a nan gurin, sai in ɗauki wannan link ɗin, gashi nan da inda ya fara link href equals to http folder waye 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 ɗin nan bla bla. Zan ɗauke shi wannan yanzu. Wannan shine link ɗin da zan ɗauka in ɗora a kan font ɗina. Wancan kuma zan sa shi a kan wannan CSS rule specify. Zan sa wannan kuma code ɗin a kan CSS ɗina. Kamar yadda kuke gani yanzu, zan koma kan editor ɗina, sai in zo ƙasan wannan, for example saman shi ko ƙasan shi, bari in sa shi a sama, sai in yi pasting ɗin shi. Yanzu na ɗauko Google Font kenan, na zaɓo Google Font kamar yadda kuke gani. Yawwa, sai in yi saving. So yanzu zan dawo nan ƙasa kuma, a ƙasan body zan yi creating ɗin main. Na sa main, sorry. Main, open tag, close main. So kamar yadda kuke gani yanzu na yi creating ɗin main. After main ɗin nan zan yi creating ɗin form. Misali, ko kafin form zan yi creating ɗin wannan kamar yadda muke gani. Wannan title ɗin zan yi creating ɗin p tag ne, wannan zan yi creating ɗin p tag. In sa p, sorry, p. So title ɗin da za mu sa shi ne contact, wannan contacts. Contact us. So after wannan p tag ɗin, yanzu kuma zan dawo nan ƙasa, sai in yi creating ɗin form. Na haka. Sorry. Akwai abu da ya kamata mu kula da shi a nan gurin, wato a PHP, wanda za mu samu security class.
Sauƙin abin, bari in yi copy ɗin code ɗin gabaki ɗaya so that ya zama mana cikin sauƙi kowa ya hannu. So yanzu zan ɗauka daga kan nan. Allah 'yan uwa, ku ɗan yi haƙuri, na zo zan wannan ne. Alright, na class ɗin da na creating, class equals to, let's say class equals to sorry, contact us. Contact that form. Yauwa, kamar yadda kuke gani a nan gurin, a sa shi form class equals to contact dash form, sai action ɗin ya ce mai equals to contact form.php, sai method ɗin da muke so mu yi amfani da shi shine post. So kamar yadda kuke gani, bayan na yi wannan kuma zan yi creating ɗin wato input. Na sa input, a input text, wannan type ɗin shi shine mana name, kamar yadda muke gani. Bari mu gani me muke da shi a nan. Yawwa, type ɗin namu shine name ko za mu ba shi da shi kamar yadda muke gani, name, full name muke da shi farko. Yawwa, kamar yadda kuke gani, input type ɗin mu shi equals to text, sai name equals to name, placeholder ɗin mu shine equals to full name. Sai in copy wannan. Sai in zo na biyu, ƙara play, copy and paste, ƙara copy and paste, sorry, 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 ƙara ƙasa in ƙara pasting ɗin shi. Mu gani, muna da email, subject, full name. Full name mun yi shi har sau biyu a wancan form ɗin, babu matsala, bari mu cire shi. So Nan a text, wannan type ɗin equals to text, name equals to name. Nan sai in canja nan gurin, sai ya zama mene? Ya zama email. Nan placeholder sai in canza shi your email. Nan sai in dawo nan subject. Subject placeholder, sake mai da shi subject. Subject, sai in dawo nan ƙasa, wannan zan mai bashi an amfani da text area. Sai in goge wannan. An kwafa wannan placeholder. Ina copy and paste ne don kada bidiyon namu ya tsawo. Nan zan sa message, name equals to message, placeholder equals to, in sa your message. Ko kuma bari mu sa shi message wajen da yake a nan kenan. Nan muka sa message kamar yadda yake a nan. So yanzu a wannan form ɗin muna da mene? Full name, your email, subject, full name. A wannan na ce za mu cire wannan, sai mu dawo kuma message, wanda shine muka yi creating ɗin text area kamar yadda kuke gani haka. Ya bani dama in yi dogon rubutu har in ya kai in yi ƙasa da shi duka kamar yadda kuke gani haka. So yanzu zan koma. So a text area ɗin mu ya sa message. So za mu yi creating ɗin button, sai in zo nan in sa button. So shi so submit. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan zo in yi. So yanzu za mu je browser mu duba form ɗinmu. Sai in zo nan in sa localhost slash, kada ku manta me sunan folder ɗinmu, duba sunan folder ɗinmu don kada mu manta me sunan folder ɗin. Ga shi ne, shine mene? Send mail. Sai mu sa address ɗin namu yanda zai zo cikin sauƙi, localhost/sendmail, send mail, right, stroke index.php. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga form ɗin mun yi shi, to amma kuma form ɗin ya zama mene? Scattered.
So muna buƙatar mu ɗauko CSS file ɗinmu, mu yi CSS wanda shine zai bamu wannan, mu sa background kamar yadda muke gani a nan, mu sa background, mu ba da wannan border ɗin kamar yadda muka yi magana. So yanzu zan je domin ya ɗan yi sauƙi, bari in download ɗin Notepad++ in ɗauko mana CSS file ɗin na wancan file ɗin dai ya zama mana cikin sauƙi, kada mu yi dogon bidiyo. Notepad. Bari edit just edit there. Steve Jobs. Yawwa, kamar yadda muke gani yanzu, wannan nan gurin za ku ga haka na sa body. So yanzu wannan shine zai ba mu body ɗin mu. Bari mu ɗauki iya code ɗin body yanzu misali, sai mu je mu paste ɗin shi akan ina, sai mu dawo kan folder ɗin style sheet, mu sa body kamar yadda kuke gani yanzu na sa body. Kun ga na yi pasting ɗin shi, mun sa margin ɗinmu a auto, margin top mun ce ya zama 20 pixel, width ɗinmu ya zama mene 50%, a border ɗinmu ta zama 3 pixel, a solid green color ɗin kenan, padding ya zama 10 pixel, font dash family da waye wancan font ɗin da muka ɗauko. Sai mu dawo nan yanzu Google wannan ɗinmu, Google Fonts da muka ɗauka ɗazu, gashi nan Google Fonts da muka ɗauka, mun ɗauki wancan. Sai ku dawo nan kamar yadda na yi magana, gashi yadda ya sa CS wannan ɗin nan, sai mu ɗauki wannan na nan sama link ɗin nan gaba ɗaya, sai mu copy ɗin shi, sai mu je kan wannan ɗinmu a nan font dash family ɗinmu, sai mu pasting ɗin shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi, sai mu saving. So mun yi saving, sai mu dawo kan browser ɗinmu, sai mu yi refreshing ɗin browser ɗin mu ga yaya ya koma, ya yi ko bai yi ba, ya yi ko bai yi ba, ya yi ko bai yi ba. Yawwa, ba mu da error ko ɗaya wajen compiling. Sai mu dawo kan browser ɗinmu, wani browser muke buɗewa, sorry. Yawwa, contact form ko wancan send mail, sai mu yi refresh mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu mun samu wannan. So za mu dawo kuma mu ɗauki wannan yadda zai zama rubutun irin na wannan. Yanzu gashi nan mun samu mai creating ɗin border ɗin nan kamar yadda kuka gani da komai. So yanzu za mu koma mu sa shi ya zama kamar wannan yake. Za mu bi shi step by step kenan. Sai in koma kan source code ɗina, zan ɗauko input, wannan iya input text ɗin nan, zan copy daga kan wannan input dash text dot wannan, sai in ɗauki input ɗin nan a copy ɗin shi, shi ma sai in zo in yi pasting a nan. Yawwa. Ban sani ba ko 'yan uwa suna fahimta na. Kamar yadda na yi pasting ɗin shi a nan, sai in sake dawowa kan site ɗin, sai in sake refreshing in gani.
Yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu wannan na input text ɗin nan sun zama manya, amma wannan na text area wajen message ɗin nan bai zama ba. So me yasa shi bai zama irin su ba? Saboda shi ma file ne mai zaman kanshi. Waɗannan su input ɗin nan ya zama iri ɗaya ne a command ɗin su, input input muka ba su a cikin code ɗinmu. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga input da muka fara input input, kun gan su gabaki ɗaya 1 2 3 ɗin nan duka input ne. So yanzu shi kuma wannan text area, so sai mu zo mu ɗauko text area shi ma, ga shi wannan nan inda aka sa text area, wannan ne za mu copy. Maimakon mu copy ɗin wannan, so muna da source code na wancan file ɗin, na CSS code ɗin wancan file ɗin, sai mu dawo nan kawai directly. Za ku ga a ƙasan nan muna da shi mene? Text area. Ga text area ɗinmu ya fara daga nan zuwa nan, sai mu copy ɗin shi shi ma, sai mu zo kan CSS file ɗinmu, sai mu pasting, mu saving. Muka koma mu sake refreshing muga yaya zai zama. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya zama. Sai mu refreshing, kun ga shi ma ya koma kamar su kenan. So yanzu me ya rage mana? Sai mu kalli wannan mu gani. Yanzu kun ga a nan gurin muna da wannan submit button ɗin nan ya zama mene? Ya zama green. Sannan kuma mun taɓa shi ya bamu wannan alaman pointer na yatsa. To za mu je shi ma yanzu wannan, sorry, za mu ƙasa shi ma wannan button ɗin, mu zo mu yi decorating ɗinsa. Sai mu koma, kun ga yanzu a nan yanda yake. So za mu koma, kun ga da na taɓa shi ya bamu alamar kibiya ne kawai. So za mu je mu ɗauko shi ma mu sa mai kala farko, sannan mu zo mu yi wannan ɗin masa. Sai mu koma kan wannan ɗinmu. In kuka duba a nan gurin code ɗin da na yi amfani da shi, input, sai na sa type equals to button, sai input bracket type equals to submit, sai input type that reset, waye waye, bla bla bla, background da komai da na sa mai. So shi ma yanzu zan yi copy ɗin wannan daga nan zuwa nan. So yanzu zan yi copy ɗinsa shi ma don kada bidiyon namu ya tsawo ne kuka ga na koma ina yin copy and paste. Mu je mu gani aikin namu yayi. Muna kan wannan mu gani. Okay, bottom da sai ina zuwa. Okay, wala bottom yawwa, gashi nan white da waye da waye, gashi na sa masa. Yawwa, gashi background color na sa mai mene a nan gurin position na ce center, background dash color na bashi RGB 18 207 127, RGB wato red, green, blue kenan. So kamar yadda kuke gani wannan, so sai text emphasis na bashi white. So bari mu saving mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu ya koma green. To mu koma mu gani, wancan ma haka yake, kun gani wancan ma haka yake gashi. So yanzu za mu koma mu ɗora masa mene? Za mu ɗauko alamar pointer. Yanzu kun ga wannan yana pointing. So shi kuma wannan bari mu gani, kun ga shi ma ya zo ya koma pointer ɗin irin na wancan. So za mu je mu ɗauko kuma menene wannan yake da shi, wanda wannan kun ga nan girma. So radius na bottom ɗin nan za mu ƙara shi ya zo kamar wannan shi ma. So sai mu zo nan kan code ɗinmu, za ku ga ok, duka ma ɗaya ne, na manta duka ɗaya na sa shi 18 cursor here 14 18 RGB wannan matte finishing. Ok, yanzu abin da ya rage in yi shine zan ɗora wannan rubutun. Kamar yadda muke gani wannan ya zama mene? Red ne ko? So bari mu ga namu shi kuma a yaya yake. Mun ga namu yana black sannan kuma yana gefe. So za mu je mu sa shi ya zama center shi ma kuma ya zama red. So bari mu je mu gani. So Zan zo shine p tag dama na sa mai a code ɗinmu in ba ku manta ba. Gashi, so bari in ɗauke shi. Kamar yadda kuke gani a nan na dawo. Kun ga yanzu a nan na sa text dash align shine wanda zai mai da shi tsakiya, na ce mai mene center. Font dash family shine wannan. Za mu dawo mu ɗauki wannan da muka ɗauko, mu duba font family ɗin duka ɗaya ne. Roboto condensed, sai sans dot serif, wannan ma haka yake, so sai mu bar shi. Sannan kuma girman rubutun da muke so ma muka ce xs dash large, wato extra large kenan, sai kuma colored red. So sai mu saving mu gani, mu refreshed, muga zai je ko ba zai je ba. So kamar yadda kuke gani yanzu mun riga mun yi creating ɗinsa kamar yadda muka wannan. So idan kuna so ku samu videos na yadda za ku yi shi, yanzu misali zan yi filling, kana gani subject, let's say asset contact form. Sai message ɗin blah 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 blah. So kamar yadda kuke gani yanzu mun yi creating ɗin form ɗinmu. Idan kuna so ku koyi yadda za mu yi back end ɗin, wato wannan shine ake kira da front end. Yanzu mun zana shi. A bidiyo na gaba kuma za mu yi yadda za mu yi submitting ɗin message ɗin ya je zuwa ga email ko kuma zuwa kan database ɗinmu, wanda idan muka danna wannan option ɗin na submit, maimakon mu ga wannan message ɗin da ya bamu a nan, zai kai mu, zai tura mana ya bamu message ɗin message successfully sent. Domin koyon abubuwa da suka shafi harkar ICT a cikin yarenmu na Hausa ko kuma yaren Turanci, kada ku manta ku yi bi a wannan ɗinmu, tashar ɗinmu a YouTube, sannan ku bi page ɗinmu na @ACITNigeria a Facebook. Sannan kuma domin koyo za ku tuntuɓe mu ta www.learn.acitnigeria.com.ng domin ka sami admission da za ka yi karatu ko ka koya in full details da samun kuma duk wasu material da suka shafi courses ɗin wannan center tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.